A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Insha Allahu, gare ku masu neman aure. A yayin da ka tashi neman aure, akwai buƙatar ka nemi mace ta gari. Ya ake neman mace ta gari? Ko kuma in ce, ya ake yi a samu mace ta gari? Ko ya ake gane mace ta gari? Kowane ɗan adam, kowane namiji yana buƙatar ya samu mace ta gari, domin ita mace ta gari ni'ima ce a gurin kowane namiji. Sannan kuma samun mace ta gari shine zai ba shi daman gudanar da rayuwan shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. To idan kana son ka samu mace ta gari, a matakin farko kai ma dole sai ka zama nagari, domin a lokacin da ka zama nagari shine kai ma za ka samu mace ta gari. Idan ka zama namiji wanda ba nagari ba, ba lallai ne ka samu mace ta gari ba. Amma idan ka samu mace ta gari shine ka zama nagari, shine za ka samu mace ta gari. Don Hausawa ma sukan ce ƙwarya ta bi ƙwarya. To bayan haka, ya za mu gane ita mace ta gari? Shine mataki na biyu. Mace ta gari ita ne wadda ta kasance mai tarbiyya da kunya da nutsuwa da ilimi da kuma kula da addini. Ana gane waɗannan abubuwa kamun aure. Sannan wace ce mace ta gari bayan aure? Mace ta gari bayan aure ita ce wadda take kula da mijinta, take sauke dukkan wani haƙoƙi da ya hau kanta, take ba shi kulawa da kuma gode masa akan duk abin da ya mata. Sannan ba ta yi mai gori akan wani abu da ya yi mata ko da ta taɓa mishi. Sannan ba ta ɗora mai yawancin wahalhalu wanda ya fi ƙarfin shi. Sannan tana ƙarfafa shi akan dukkan wani abin da ya taso wanda yake buƙatan ƙarfafawa. Tana janibin shi a koda yaushe, tana kula da farin cikin shi da baƙin cikin shi. Idan farin ciki ya same shi, za su yi tare. Hakanan idan baƙin ciki ma ya same shi, za su yi tare. Sannan za ta tsaya ta kula da 'ya'yanta, ta ba su tarbiyya ta gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce jihadin mace shine tarbiyyan aurenta, wato ta yi biyayya a aurenta, ta gyara aurenta, shine jihadin 'ya mace. Jinjina ga namijin da ya samu mace ta gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.